Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Kantakile kashi na 22. Mukutar ne ya fara matsowa yana, "Kin kashe shi ko?" Ihu ta saka ta ce, "Wallahi ba ni bace Mukutar, kada ka yi min haka." Ɗaukarsa ya cikin motarsa, hijabi ta saka tana kuka suka isa asibiti. Suna zuwa likitoci suka yi kanshi. Kukan da Kande take yi ne ya ba Mukutar tausayi, hakan ya sa ya danno wasu Daɗi a waya ya sanar da su. Kande da ke tsaye tana kuka, Daɗi ya shigo, wanka mata mari ya ƙara wanka mata. Ta ce, "Wallahi Daɗi ba ni bace ba." Momi ce ta ce, "Tsanar ta har ta kai ki saka masa guba a abu ya sha?" Durƙusawa ta ce, "Wallahi ba ni bace, ku yarda da ni." Ali yana shigowa da hawaye a fuskarsa ya tankaɗa ta, ta ƙara faɗuwa, kuka ta ci gaba da yi. Dakta ne ya shigo ya ce an ba shi poison wanda yana da hatsari sosai, so yanzu mun kira babban likita a ɓangaren, wato Dr. Suleiman, domin shi kaɗai zai iya da wannan matsalar. Dadi ne ya shigo ya ce, "Yanzu wani hali yake?" "Yana cikin hali mai matuƙar haɗari, so idan dakta ya zo nan da awa 3 to." Mama Farida ce ta jijjiga Kande ta ce, "Me yasa, me yasa kike ƙoƙarin kashe shi?" "Ba ni bace ba, ba ni bace wallahi, ku yarda da ni." Firdaus ce ta ce, "Daman tsanar da yake yi masa har ta kai ki kashe shi?" Bayan wani lokaci, Gwaggo ce ta shigo asibitin, ta shiga ta ga halin da Haruna yake ciki. Kuka ta saka ta fito ta rufe Kande da duka. Babu wanda ya ce ta bari. Likitocin wajen ne suka ce, "Ba haba Hajiya, kada ki kashe ta mana." "Ku bar ni, gara na kashe ta, ba ta da amfani, ba ta da amfani. Wallahi ba ni bace, ba ni bace ba," take ta faɗa. "Yi min shiru sheɗaniya, don ubanki yau kika fara wannan sheɗancin, shi yasa nake cewa ke ta daban ce." Tura ta ta fara yi, "Fita daga asibitin nan, babu ni babu ke." A fusace ta hankaɗa ta ta fice waje. Yadda ta ga ta faɗi ta ƙasa ne ta fara kuka. "Idan kika ƙara shigowa asibitin nan sai na nakasa ki, ki je can kin canja iyaye." Miƙewa ta tana kuka ta tashi tana tafiya tana "Na shiga uku" kawai take faɗa. Gwaggo kuwa tana zuwa ta faɗa kan Momi tana kuka. Mama Farida ta ce, "Amma Gwaggo, abin da kika yi baki kyauta ba. Ki kalli yadda ta yi musu da ɗa, ki kalli yadda ta mayar da Haruna." Su kansu likitoci sai da suka yi hawaye. Kusan ƙarfe 3 na dare babu wanda ya kwanta, Dr. Suleiman ne ya shigo. Aka nuna masa Haruna ya kusan awa ɗaya na bincike. Nan ya tarar da su daga mai kuka sai mai tagumi. "Excuse me," ya ce da su. Dadi ya ce, "Yes." "Wannan poison ɗin yana da hatsari, nan da awa 24 zai iya mutuwa. Idan dai ba aikin da zan yi masa ba. Amma akwai Dr. Haris a Abuja, ku je ku anso makarin poison ɗin." Aliyu ne ya ce, "Doctor, in aka yi amfani da makarin zai samu lafiya?" Ya ce, "Insha Allah, saboda shi poison ɗin nan hanjin ciki yake fasawa. Kawo jirgi ka karɓo, kana da 3 hours." Aliyu ne ya fita ya nufi airport, ƙarfe 5 ya isa. Iya Abu suka isa asibitin suma. Tana shiga ta wanka wa Dadi mari. "Ka je ka nemo min Kande, ka je ka nemo ta, kuma ban ga asararriyar uwa irin ki ba. Hamza kuna gani ta kore ta, Kande ba za ta kashe Haruna ba, ba za ta yi ba." Hannunta Gwaggo ta ja zuwa ɗakin da aka kwantar da Haruna. Tana shiga ta shi ta fashe da kuka, ƙirjinta ya buga, hankalinta ya tashi. Ya hakan ya sa ta yi saurin fitowa, zama ta yi tana kuka. Me Haruna ya yi wa Kande ta yi masa haka? Allah ka ba wa ɗana lafiya, wayyo Kande, kin yaudare ni, kin cuce ni. Tafiya take yi ta rasa inda za ta zauna, kusan kukan ƙaruwa da yake yi, ta zama kamar mahaukaciya a kan titi.
Nafisa ce ke ƙoƙarin driving sai ta ga kamar fuskar Kande har ta yi gaba ta tafi, sai kuma ta ce, "Kai, waccan Aisha ce." Fakin ta sannan ta wuce zuwa kusa da ita. Tana ƙarasa ta runguma Kande ta fashe da kuka. "Aisha, na ganki haka?" Kuka ta saka ta ce, "Ki ƙyale ni na tafi zuwa inda babu kowa har na mutu, sun ƙi su yarda da ni." Nafisa ce ta ji hannunta ta saka ta mota, directly gida suka wuce. Mom ɗin Nafisa ta ga Kande kamar mahaukaciya ta ce, "Subhanallah Aisha." Rungume ta Kande ta yi ta ce, "Mom, wallahi ba ni bace ba." Zaunar da ita ta yi kusa da ita sannan ta kalli Nafisa, "Ina kika ganta?" "Mom, kan titi na ganta tana ta surutai tana kuka." Daddy Nafisa ne ya shigo ya ce, "Barista, me ke faruwa ne? Kalli da idonka. A Aisha, lafiya kike kuka, me ya faru?" Nafisa ce ta ce, "Wallahi Dad, baka ji maganganun da ta gayan ba, hakan ya sa jikina ya yi sanyi." Mom ce ta ce, "Ki daina kuka Aisha, ki gaya mana abin da ya faru." "Ba zan taɓa ganin daidai ba tunda uwata ta yi fushi da ni, ta kuma ce babu ni babu ita." "Garin ya kika ɓata mata rai Aisha?" cewar Dad. Nan tana kuka ta ba su labari, tana kuka tana ba su labari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tabbas wannan tsaka mai wuya ce, amma bai kamata mahaifiyarki ta yi miki haka ba. Nafisa ce ta ce, "Tabbas zan yi shaida, zan yi rantsuwa wacce ba zan taɓa kafara a kai ba. Aisha, ba za ki taɓa saka Haruna guba ba, domin kin kasance kina faɗin gaskiya kuma kina yin gaskiya. Kamar yadda kuka ji cikin wani hadisi da aka karɓo daga Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, an wajabta muku yin gaskiya, domin yin gaskiya yana shiryarwa zuwa ga biyayya, biyayya kuma tana shiryarwa zuwa aljanna, kuma mutum ba zai gushe yana yin gaskiya ba kuma kana yin gaskiya ba har sai Allah ya rubuta shi a wajen Allah cewa ya zama mai gaskiya. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Na san gaskiya kika faɗa, na san ba za ki zuba masa ba. Mom ce ta ce, "Wannan ita ce ƙaddara, don haka kada ki damu. Ki ci gaba da addu'a, Allah zai daidaita komai. Haƙuri ya zama miki wajibi, shi ne haƙuri kuma shi zai zame miki jagaba." Dad ne ya ce, "Kada ki sa kanki cikin wani ciwo, ki ɗauke mu a matsayin iyaye. Nafisa, ɗauke ta ku tafi ciki ta yi wanka ta ci abinci." Ƙarfe 9 Aliyu ya dawo, Dr. Suleiman sai sintiri yake, yana shigowa ya ce, "An samu?" Ali ya ba shi wata takarda sannan ya je ya zauna kusa da iya Abu yana ba ta haƙuri. Dr. Suleiman ya ce makarin yana wajen Dr. Musa a Lagos, so wani ya zo ya tafi. Hamza ne ya miƙe ya ce, "Bari na je can ɗin. Ka kula ka saurare ni, domin Dr. Musa yana da sharaɗi. Na farko shine ba a zuwa kai tsaye a ce ya ba da magani." Hamza ya ce, "To yaya zan ce mishi?" "Za ka je a matsayin baƙo, in kuka gaisa, sai ka ce masa, anya za a samu makarin poison kaza?" Hamza ne ya ce to. Direct airport shi ma ya nufa, bai tashi a ko'ina ba sai Lagos. A cikin jirgi yake gode wa Allah da bai auri Kande ba. Lokacin da ya sauka mota ya shiga aka kai shi ƙauyen, yana zuwa suka gaisa suna hira da Dr. Musa. Ya ce, "Zo mu je gidana." Suna isa Hamza ya ce, "Anya kuwa za a samu makarin poison kaza?" Dr. Musa ne ya ɗauko wasu ganyaye ya miƙa masa ya ce, "Ka ga waɗannan, duk likitocin da ka ba su za su haɗa shi da wasu magunguna, yana sha mara lafiya zai fitar da gubar cikin kwana 3 zai warware. Nawa ne kuma kuɗin maganin?" Ya ce, "50,000 za ka bayar." Yana ba shi ya taho aka ce masa jirgi ba zai tashi ba sai 3. Dr. Suleiman ne ya ce sauran awa 2 ya yi sauri fa. Daddy ya ce, "An gaya min cewa jirgi ba zai tashi ba sai 3." Nan Dr. Suleiman ya yi masa hanya ya bi flight ɗin 12. Yana kawo maganin kowa ya hamdala tare da godiya ga Allah. Mukutar ne ya shigo ya ce, "Lallai na yi bincike, wannan ba kwalbar maltinar gidan Haruna ba ce ba, ina ji kawo musu akai."
Babu wanda ya kula shi, hakan ya sa ya samu waje ya yi shiru. Dakta ne ya fito yana murmushi ya ce, "Mun fitar da poison ɗin wannan magungunan ne, a je a siyo." Hamza ne ya ce, "Wa ya kai ƙara kotu kuma?" Momi ta ce, "Ni ce, domin abin nan sai da kotu." Gwaggo sai da ta ji babu daɗi, amma sai cewa ta yi, "Ai gwara da kika kai ta." Dadi ya ce, "Kuma duk inda take za ta je ai." Wani wawan tsalle Muniba ta daka ta ce, "Aikinmu ya yi sira." Wani aiki? Ta ce, "Poison mana, yanzu yana asibiti, kin ga na samu hanyar raba su da matarsa, ita kanta yarinya na san dangi sun kore ta. Nan ta ce, "Haruna na ne har abada. Tashi mu je asibitin mu duba shi." Jakarsu suka ɗauka, ba su tsaya ko'ina ba sai asibiti. Sallama suka yi da su iya abu. "Na san ba ku gane mu ba, daga kamfani aka turo mu domin mu ji jikin manaja." Mama Farida ce ta tsayar da ita da cewa, "Ko ke ce Muniba?" Murmushi ta yi ta ce, "Ashe ke ma kin ji labari na." Shiru ita dai Mama Farida ta yi, Muniba sai aibin kan da take faɗa. Muktar ya ce, "Ke wace ce da za ki zo kina aibata matar shi? Kana so ka ji ni wace ce? Ka ɗauki wayanka kai sacin Muniba." Sai ta ɗauke jakar nata. "To Allah ya ƙara sauƙi, mu mun tafi." Suka haɗa baki suka ce, "Amin, mun gode." Dadi ne ke faman sintiri yana faɗin, "Yanzu ya kuke so na yi? Kun je kun kai ƙara kotu, ko ina zancen ake yi gaba ɗaya, rediyo da TV." Gwaggo ce ta ce, "Ranar Monday za a fara shari'a, kaga yau Asabar. So duk inda take sai ta ji kotun nan, sai an yi ke mata hukunci daidai da abin da ta zo za ta aikata." Momi ce ta ce, "Tabbas haka ne, dole ne a yi mata hukunci." Kande ce ke faman yin kuka ta kusan ƙarar da tishu. "Aisha, yaushe za ki daina wannan kukan? Yaushe za ki kwantar da hankalinki?" Kuka ta ƙara fashewa da shi sannan ta kwanta a jikinta. Bata ankara ba sai amai a guje ta toilet amai take yi. Mom na ƙoƙarin riƙe ta, "Sannu, tun yaushe kika yi aman?" Hawayen fuskar ta ta wanke sannan ta koma falo ta zauna. "Aisha, da ke fa nake magana. Za ki sa kanki cikin matsala ko? Tun shekaran jiya nake jin jiri da ciwon kai, ga kuma haki. To bari da ya zo sai ya duba ki. Kai mun CTV, ina da shiga kotu gobe domin an kawo min kes ɗin wani yaro." Ita dai kan da hawaye ne kawai yake ɗawainiya da fuskarta. Ta ga idonta da za ta yi, ta ji mai labari yana faɗin, "Kotu ta kai sammaci ga yarinyar nan da ta yi ƙoƙarin kashe mijinta har ta zuba masa guba a cikin lemo. Don haka za a fara ƙara jibi idan mai duka ya kai mu." Mom da hawaye yake ƙoƙarin wanke mata fuska sai ji ta yi Kande ta waɗa ƙasa. "Inna lillahi Aisha." Nan da ya shigo, kwantar da ita suka yi a gado sannan ya fara 'yan gwaje-gwajensa. Dad yana ga murmushi kawai ya yi dubar ta ya ce, "Aisha tana da juna biyu, wata 2 kenan, kuma jininta ya hau, ki kula da ita, bari na siyo wasu magunguna." Fitarsa babu ya ta farka tana kuka, "Yanzu wa zai shigar min ƙara? Yanzu yaya zan yi da rayuwata?" Mom ta ce, "Ina tare da ke Aisha, zan tsaya miki kuma zan taimaka ki, yanzu ki tayi ki ci abinci." Maganar mom ce ta sa ta ɗan ji daɗi, hakan ya sa ta ɗan ci abincin. Cikin murmushi mom ta ce, "Kina da ciki Aisha." "Ciki?" Kuka ta saka, "Don Allah ku zubar min da shi, wallahi ba na so." "Zubar da ciki ki zai ƙara sa al'amura su taɓarɓare, don haka wannan cikin da kike gani zai taimake ni a kotu." Rungume mom ta yi tana faɗin, "Ba na tunanin zan kuɓuta." Ta ce, "Kar ki damu, ki daina kuka, zan iya bakacin bakin ƙoƙarina." Ƙarfe 9 na dare Mama Farida ta dawo daga gida tana ƙoƙarin shigo da abinci, ta ga sai murna suke yi, Haruna ya farfaɗo. Iya Abu ce yake kusa da shi tana yi masa sannu, "Kar ka damu abin da Kande ta yi maka, mun kai ta kotu." Cikin manyan idanunsa ya ce, "Kotu? Don ta yi min wannan abin za ku kai ta kotu?"
Gwaggo ce ta ce in dai ni na haifi Kande to sai an yi mata hukunci. Iya Abu ta ƙara da cewa wallahi ka hana zaman shari'an nan sai na ɗaga maka nono. Hawaye ne ya wanke masa fuskar nan dakta ya shigo ya ce su fita su bar shi ya huta. Mukutar ne ya ce ka kwantar da hankalinka abokina, komai zai yi sauƙi. Haruna cikin gajiyayyen murya ya ce me yasa Kande take so ta kashe ni? Kande ba ita ta zuba maka guba ba. Me yasa za ka ƙaryata bayan daga ni sai ita a gida? Wallahi ina son matata kuma ina ƙaunarta. Allah ya warware kawai ya faɗa sannan ya fita. Tun daga rana Haruna baya shiga harkar kowa, hakan yakan ɓata ransu daɗi. Kuma kullum zancensa bai wuce kun kore ta ba, wani hali take yanzu? Nafisa ce ta kalli Kande ta ce, kin hana kanki bacci daga sallah sai kuka da addu'a. Addu'a ita ce babbar bacci na, sai da safe kawai ta ce. A can kuwa babbar kotu mutane ne suka taru nan da nan aka fa Haruna kawai ke zaune tunanin halin da matarsa take ciki. Kusan awa ɗaya sannan sukan da suka shigo, kana ganin ta ka san tana cikin matsala. Mum ce ta riƙe hannunta suka ƙarasa suka zauna. Yadda Haruna ke ta kallonta sai ka ce ya ruga ya rungume matarsa. Alƙali ne gyaran murya a daidai lokacin. Ya ce a yau Litinin 16 ga watan 3 shekara ta 2006 zan fara shari'a akan yarinyar da ta yi yunƙurin kashe mijinta. Ina lauyan mai ƙara? Ya ce ya mai girma shari'a, ni ne lauya mai ƙara Barista Adam. Ina lauyar wacce ake ƙara? Ya ta ce ya mai girma mai shari'a, ni ce lauyar wacce ake ƙara Barista Hajara. Kande da fuskar ta ke wanke da hawaye ta sunkuyar da kanta, shi kuwa Haruna sai kallon ta yake. Muna buƙatar wacce ake ƙara ta fito. Nafisa ce ta tashi ta ce ki je Kande, komai ki faɗi banda tsoro, ki faɗi gaskiya. Cikin kuka ta ce ba zan iya ba Nafisa cikin kuka. Za ki iya mana, kada ki damu, za ki iya. Miƙewa ta yi jikinta babu ƙwari ta tashi ta tafi cikin abin tsayawa. Muna buƙatar wanda yake ƙara ya fito. Haruna ne ya ƙi tashi sai da iya Abu ta zo ta yi masa magana. Wallahi Haruna in dai ka ƙi yin magana ban yafe maka ba. Suka yi jajir sannan suka tafi cikin abin tsayawa. Alƙali ne ya ce Aisha, an ce kin zuba mijinki guba a cikin lemo domin ya sha ya mutu, kin yarda? Sai da ta ɗauki lokaci sannan ta goge hawayen fuskarta sannan ta ce ba ni bace wallahi ba ni bace. To ka ji abin da matarka ta ce, ka yarda ba ita bace? Shiru ya sannan ya ɗago ya kalle ta, can kuma ya tuna da zancen iya Abu kan idan ya shiru a hankali ya ce a'a ban yarda ba. Ko lauyan wacce ake ƙara wanda yake ƙara yana da abin cewa? Barista Adam ne ya ce ya mai girma mai shari'a, ina da tambayoyi da zan yi musu. Alƙali ya ce an baka izini. Barista Adam ne ya matsa kusa da Kande ya ce ranar Laraba da ta wuce misalin ƙarfe 10 na dare da ke da wane ne a gidan? Ta ce ni kaɗai ce, sai daga baya Haruna ya shigo. A ranar kun samu sa'insa har ta kai ya wanka miki mari. Dama kuma kina jin haushinsa sai kika zuba masa guba a lemo? Cikin kuka ta ce tun safe muka shirya da shi kuma ba ni na zuba masa guba ba. Me yasa da ya ce ki miƙo masa lemo kika miƙa masa maltina? Saboda ita yake sha ni ba na sha. Saboda kin san komai daɗewa zai sha maltina, shi yasa kika zuba a ciki? Barista Hajarati ta ce lauyan wanda ake ƙara yana wuce ƙa'ida. Alƙali ya ce to ka kiyaye Barista Adam. A nan na kawo ƙarshen tambayoyin da zan yi wa Kande, ina so Muktar ya fito. Muktar cikin zara idanuwa ya zo ya tsaya. Da gaske Haruna amininka ne? Ya ce eh, mun zama 'yan uwa ma. To a ranar Larabar da ta wuce a wani hali ka tarar da Haruna? Na tarar da shi a kusa da matarsa, jini yana ta zuba ta ko'ina, matarsa kuma tana kuka. Ya ce mun gode bar, mun gode. Barista Adam ne ya kalli kuliya ya ce har yanzu Kande ba ta da hujjar da za ta ce ba ita ta zuba guba ba. Alƙali ne ya ce ko lauyar wacce ake ƙara tana da abin cewa?
Ta ce ina da abin cewa ya mai girma mai shari'a. Barista Hajara ce ta durfafi gaban kotu ta wuce kusa da Haruna. Haruna da ke kallon Kande. Malam Haruna, ko za ka gaya kotu alaƙarka da wannan? Ya ce matata ce. To me yasa kake zargin ta akan za ta kashe ka? Dama ba auren soyayya kuka yi ba, ko kuma daman akwai ƙudurin kisan tun a baya? Auren soyayya muka yi. Ni kuma bata taɓa cewa za ta kashe ni ba. To amma me yasa ka yarda da ita ta zuba maka guba a lemo? Ni dai duk wata kyautatawa ina yi mata, kuma dalilin da yasa na ce ita ta zuba min guba shine daga ni sai ita a gidan, ko kuma ta san kuma bana shan kowane lemo. Amma kuma Malam Haruna, a ranar kun yi faɗa da safe, akan me kuka yi faɗa? Ta ce akan baƙo aka yi bata fito da hijabi ba. Wannan yana nuna tsakaninku ne kenan. Eh, amma ni ma ban san me yasa take so ta kashe ni ba. A nan kana nuna kotu cewa baka yarda da matarka ba kenan? Na yarda da ita 100%, sai kuma ban san dalilin ta na zuba min guba ba. Amma kuma ta ce ba ita ba ce, mu kaɗai ne, eh, mu kaɗai ne a gidan. Ya mai girma mai shari'a, zan so mahaifiyar Kande ta fito. Gwaggo ce ta fito. Barista ce ta kalle ta ta ce, muna so mu ji menene alaƙarki da Kande. ‘Yata ce, ni na haife ta da cikina. Daman tuntuni tana saka mutane guba ko kuma yanzu ta fara? Kande yarinya ce mara ji, tun tana ƙarama tana da fitina, wanda hakan ya sa wasu suke tsoronta, komai girman ka inda ya karya mata maganar da bata yi mata daɗi ba to sai ta rama. Barista ta ce, amma ba kwa tunanin wannan ƙuruciya ce ko kuma har yanzu tana yi, kuma ke ma kin yarda da cewa za ta saka Haruna guba? Eh to, a shekarun baya gaskiya ta canja halinta kuma yanzu ba ta yi. Babu wanda ba zai yi zarginta ba saboda a da ba sa jituwa da Haruna kuma daga ita sai shi a gida. Mun gode, za ki iya komawa ki zauna. Barista Hajara ta ce, ya mai girma mai shari'a, zan so na yi wa Muktar tambayoyi. Muktar, kotu tana son ganin ka, aka faɗi. Barista ce ta matsa dab da shi ta ce, kai ka kai Haruna asibiti ko kuma daga gidanka ya dawo? Barista Adam ne ya ce, ya mai girma mai shari'a, barista Hajara tana wuce gona da iri, tana kuma ƙoƙarin ɗaurawa Haruna laifi. Barista Adam ne ya ce, ya mai girma mai shari'a, barista Hajara tana wuce gona da iri, tana ƙoƙarin ɗaura mai Muktar laifi. Ƙara ta karɓa, kiyaye barista. Alama ta da kanta sannan ta ce, ka ce kai Aminu Haruna ne, ka taɓa jin yana kawo maka matsalar matar shi? Ta ce a'a, ya ce a'a, bai taɓa ba. Ba ka tunanin wani abokin gabarsa ne ya je ajiye musu lemon? Tabbas ina tunani kuma na san Kande ba za ta aikata haka ba. Amma tambayar a nan ita ce, babu wanda ya shiga cikin gidan sai ita kaɗai? Da wannan tambayoyin nake so kotu ta zauna ta yi nazari akan cewa ba Aisha ce ta zuba guba a cikin abincin ba. Daga nan aka ɗage shari'ar sai 19 ga watan uku na shekarar 2016. Wani sabon kuka kan da take yi wanda ya tabbatar da tana cikin tsananin bala'i. Rungume ta ta yi sannan suka yi waje. Haruna yana ta binsu amma mom ta ƙi bari ya kula su. Mota suka shiga sannan suka wuce gida. Gwaggo ce ta ce ni ban ga wani amfani daga ƙara abu a kotu ba. Amma an tsaya sai wahalar da mu ake yi, domin kuwa ai an shaida ita ce ta yi, ya za a wani ɗaga ƙara? Dadi ne ya ce amma ai ba komai, komai yana buƙatar bincike. Mama Farida ce ta ce ina ji muku ranar da gaskiya za ta yi halinta ko kuma lokacin ba ku da mafita, a lokacin za ku kasa kallon Kande. Momi ce ta ce wace gaskiya kuma? Gaskiyan nan ai ga ta nan ana warwarewa. Ta nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.